Duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna. Zaman aure. In dai an daure dole za a zauna. In dai an jure dole za a zauna. In an zauna wata ran za a saba. In an saba wata ran sai a gyara. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure.
Ki taso kina yar malami, mu rayu da ke, mu dora ki akan tsari na tarbiyya wacce addinin mu na musulunci ya dora mu akai mu ƴaƴanmu, amma yanzu sai ki zo ki sauka daga kan wannan tsarin. Ki ɗauki shawarar ƙawaye, shawarar banza.
Amma ba laifina ba ne, sharrin shaiɗan ne.
Haba jama'a. Mutane suna wani kuskure. Idan aka ga yarinya tana wani abu sai a ce bare an ganni na zo ɗin nan da yar jaka a hannu, sai a ce wani abin na kullo na kawo. Duk abin da ya ta yi a gidan miji kafin ma a yi mata aure, duk irin abin da za ta yi uwarta ake cewa. To gashi ke yanzu kin ɗauki tarbiyyar da ba mu santa ba.
Saratu, lafiya na kin wani murtuƙe fuska? Na zo ba na yi sallama baki amsa ba, babu sanne da zuwa ko sanne babu.
Au, sannu da zuwa. Ai gani ne ba a wani damu da ni ba, shi yasa ko sabon gidan da ka siya baka kai ni ba.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure.
Haba ƙawata, sai ki ɗauke ƙafa haka ɗin ba a jinki.
Ke dai ƙawata bari. Matsala ce ta faru tsakanin tsohon mijina da sabon saurayin da na yi.
Naga aikin da malam ya miki ne akan tsohon mijinki ya maida ki.
Ke dai bari. Mun riga mun yi alƙawarin zan koma. Sai sabon saurayina sai ya zo min da wani batu na zancen aure shi ma.
To, me ya faru?
Daga nan ga miki kawai sai na dakatar da tsohon mijina, ga inda zan huta, ga inda kuɗi yake, zan yi abin da na ga dama.
To me ya faru?
Iyayensa sun ji labari sai suka ce ba zai auri bazawara ba. Ni yanzu ina cikin wani yanayi, ina cikin wani hali. Kuma ga inda zan huta, inda zan ji daɗi.
To fa, to yanzu ya aka yi?
To, kike ba ma wannan ba, na ga kin kirawo ni. In ce dai lafiya ko?
Ke lafiya dai ba lafiya ba.
To, me kuma ya faru?
In dai taƙaice miki, tsohuwa dai ta ga haza. Dan yanzu labarin da nake baki ta tattara ina ta ina ta koma gida. Amma fa akwai wata sabuwa.
Ina jin ki ƙawata.
Yanzu kin san me ta bullo da shi? Wai ta gaji da ganin Suleiman haka ba 'ya'ya a gida ba waye. Kin san dai da wannan kalmar ta samu ta ci galaba akan matarsa ta farko. Yanzu dai to meye mafita?
Mafita ɗaya ce ƙawata. Ki zo mu tafi gurin malamin nan domin ya taimaka miki.
Kai ƙawata, ke kin san shi da tsinannen zargi. Gaskiya ba zan je ba, sai dai ki je mu yi waya da ke, duk abin da ake ciki sai ki faɗa mu.
Ƙawata na san haka, kar ki kitawa. Shawara nake baki, ki zo mu tafi tare.
Kai, na fa gaya miki kin fa san kuma halin Suleiman.
Na san halin shi ƙawata da zafi zafi dai.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. In dai an daure dole za a zauna. In dai an jure dole za a zauna. In an zauna wata ran za a saba. In an saba wata ran.
Honi sannu da huta. Honi, don Allah Honi, daman haƙuri na zo in baka.
Haƙuri akan me fa?
Haba Honi, sai ka ce baka sani ba, akan laifin da na aikata.
Yanzu Sara, ke kin zaɓi ki gama da duniya lafiya, ni kuma Allah ya ƙona ni.
Haba Honi, ya zan so haka? Ai ba zan so haka ta faru ba insha Allah.
Gashi nan kina azabtar da mahaifiyata a cikin gidana. Yaya Allah ba zai ƙona ni ba?
Honi, ba haka ba ne, sharrin sheɗan ne da kuma zugan ƙawa.
Ai, ka ji matsalar. Ku kullum daga an fara magana sai ku ɗauko maganar ƙawa, maganar shedan. Yanzu ke a matsayinki na mai hankali, yaya ta waje za ta ba wata ciki shawara? Idan har ƙawar ki ɗin nan tana da hankali, me isa ita mijinta ya sake ta ya koro ta? Sai ita ce kuma yanzu da ta iya ta kasa zaman aure za ta dawo ta baki shawaran ke ya zaki zauna da mijinki a cikin gidanki?
Haka ne Honi, amma don Allah kai haƙuri, in Allah yadda haka ba za ta ƙara faruwa ba. Ka yafe min.
Sara, da fa ban yi haƙuri ba, da ba mu kai yanzu ba, da yanzu wani magana ake daban. Na yi haƙuri, kuma kowace ma ki kai wa laifi, ai ta yafe miki ta ce ta yi haƙura. Bare ni ko?
Kuma ka ga ai Honi ni yarinya ce sai ka rinƙa min uzuri.
Sara, shi isa a duk lokacin da kika yi min kuskure nake ƙoƙari in saka magabatanmu a ciki domin su ba mu shawara. Da ba hakan nake yi babban kuma yadda kina da yaran tabba da ni zan riga ɗaukar hukunci da kaina wadda wala Allah yanzu ma mun rabu.
Na gode Honi. Allah ya bar ƙauna.
Da yayi kyau, haka ake so idan mutum yayi kuskure ya gane yayi. Wannan shine abu mafi kyau a ɗan adam ko? Amin. Kawai dai ki kiyaye saboda wayannan ƙawayen da yake kallo su ta baku shawara daga baya zo su cutar da ku ba abu ne mai kyau ba. Duk wacce take gidan mijinta to Allah ya rufa mata asiri. Idan ta kuskura kuma ta biye wa maganar ƙawaye, wancan ta ce miki kaza, a'a mijinki kaza, waye ga yadda zaki yi, ita ba auren gare ta ba, to wallahi zuwa za ta yi ta hankaɗa ki a ruwa, wala Allah ma ni take shinshinawa.
Eh, haba. To, gaskiya yanzu duk yanda za a yi, ya kamata ki koma ki je ki samu malam. Saboda jiya ina wayan da muke da ke na kira ki je gurin malam, to duk maganar da muka yi da ke a kunnen mata. Yanzu a halin da ake ciki ma ta ce lalle lalle in je in samu malam in ce mishi ya karya asirin nan da yawa baiwa Allah nan ko kuma ta tsine min.
To,
Kuma kin ga da ta tsine min, ai gwara in je a karya ku.
Tarƙa shi wata daban. Kin san fa malamin nan in ya riga ya yi aiki gaskiya ba a bai fiye warware shi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hajiya shigo. Shigo hajiya. Allah ya tashi munafukai. Shigo. Kin ga wannan? Wannan ita ce. Hajiya ga ta nan. Billahi lazi ita ce. Duk inda kika ga munafuka wannan, idza ja akal munafiquna to ga ɗaya.
Ke? Dago kanki kalle ni, ni ce mahaifiyarta. Munafuka algunguma, mai shekara da shekaru muna ba ƴar mu tarbiya, lokaci guda ki zo ki tsaya tsayawar daka ki kwarkwance ta, ki koya mata saka a mugun zare.
Kuma kike kallo na, kin yi mamakin gani na ko? Ai tunda na ji ki da kunne na na ɗauki mataki akan ki, na kuma yarfa miki idanu nake kallon shigar ki da fitar ki, duk wani motsin ki.
Ba abin da ya fi bani haushi. Ni fa shigowa gidan nan da ake yi, na gaya miki bazawara wacce ta shekara guda da wacce ta shekara 2 da wacce ta shekara 3 ta fi bala'i. Ina gane su da sun haro gidan. Ai matsalar ita hajiya ce mai kwashe-kwashe. Kowace ƙawa ta kwaso.
Ai shi yasa tunda na kyalla ido na ganka na ce Allah ya haɗa su da mai gadi mutumin arziki wanda yake musu tankaɗe da reraya. Ka duba ka ga irin wannan shashanci. Kin yi zaune kin yi simi-simi da ke. Ki kama hanya ki je ki gaya wa malamin naki munafiki algungumi macuci abin da ya kulla tun da wuri ya kwance shi. Aika aika da ya lalata ta. Ko ba haka ba?
Haka ne. Kuma ma matsalar banda ita hajiya kan dusa ne da ita. Shikenan a hajiya yi haƙuri. Shikenan kuma kowace ta kwaso sai ta zo ta gaya mata abu sai ta ɗauka.
Ki duba ki gani, ita bata zauna a gidan mijinta ba, ke tana nema ta zo ta kore ki.
Haka ne hajiya. Ke tashi, billahi lazi tashi. Ke ko ki tashi, kin an san Allah na ƙara ganin ki gidan nan in ban karya mata kafa ba wannan billahi lazi tashi ki fita.
Tana zaune ta sun da kai ana magana tana ji.
Na ce ki tashi ki fita. Ai ba dan ita hajiya tana sakin fuska ba. Ai da kowace almura da ka ƙofa zan riƙa mai da ita zaga ta bayan hajiya ki fita. Ko takalmi billahi lazi ko fatala ba za ki ɗauka fita.
Kin baro naki gidan mijin baki gidan Goje baki na ƙaura.
Fita. Hajiya bari in raka wannan. Billahi lazi bari in raka.
Maza. A'a, ki ga muguwar yarinya? Ke kin kashe naki auren, kin zo kina nema ki kashe mata. Ke kuma algunguma. Algunguma mara kan gado shashasha wacce ba ta da tunani. Wannan sun ɗin da take da kai koya miki wannan hikimar ta yi dan ta shige gidan ta aure miki mijin. Ba ta sa kina uwar mijinki fitsara ba, kina wahal da ita, to da za ta shigo gidan kya ga irin tarbiyya, kya ga irin lulluɗin da za ta yi ta ne mata biyayya. To ki kiyaye ni kan ƙara ji kan ƙara gani, kin ji na gaya miki. Ma wai tukuna da na ce ki je ki bata haƙuri, ki durƙusa gwiwa biyu ki bata haƙuri, kin je? Kin bata haƙurin? To kan ƙara ji. Duk aikin da kika san haƙƙinki ne a cikin gidan nan ke zaki kayan ki. Yawwa, a girka abinci kafin ta buƙata an je an kai mata. Ba zai yiwu a ce mata ta haifi ɗanta yana da rufin asiri sannan bata huta ba. Mara tunani kawai, na ƙara ji na ƙara gani.
Umma, a gaskiya inna mai halayya irin na Saratu ba abokin rayuwa ba ce. Ya za a ce Saratu za ta aikata irin wannan abin, irin wannan mummunan abin, kuma a ce wai in ƙyale ta kawai in ta shi kenan ta yi abin da take so?
Dakata Sule. Abin da za ka duba a nan, siffan mutum, halayyar mutum. Sai ka fasalta shi da yadda halayyarsa take. Idan ka dubi halayyar mahaifanta da mahaifiyarta da mahaifinta malam, za ka ga ba tarbiyyar da suka koya ba Saratu ta hau kai ba ne. A'a, ƙawaye ta samu na banza suka hure mata kunne suka ɗora ta a keken bera wanda ba zai bulle ba. Saboda haka ba tarbiyyar gidansa ta koya ba. Ai in ka kalli mahaifiyarta, ai mutum mai kirki ce, balle malam. Kuma na sha gaya maka Saratu na cin albarkacin malam. Saboda malam mutumin kirki ne ƙwarai ƙwarai ƙwarai, sai ga mahaifiyarta ma haka. Saboda haka ba tarbiyyarsu ta koya ba, ba tarbiyyarsu ta ɗauka ba, ta watsar da tarbiyyar da suka koya mata. Saboda haka in dai dan ni kake yi Sule, to ni na yafe. Ka yafe mata, magana ta wuce, ni dai na yafe. Ka sauka.
Alhamdulillah.
Ka sauka.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Haba Sule, ya za ka mai da hannun agogo baya? Tunda Allah ya riga ya tona asirin yarinyar nan, kai kanka ka san tunaninta ba zai bata ta wannan abun ba. Yarinya ki shiga ki fita ki ce sai kin fidda yarinya daga ɗakinta? Domin abin da take buri kenan. To ka duba ka gani aka zauna aka yi wa yarinyar nan cin mutunci, muka tsaya tsayuwar daka. Ita kuma ba irin abin da ban mata ba, har ne zan mata baki akan wannan abin. Ai ya kamata a duba wannan, a yi haƙuri maganan nan a barta ta wuce. Don kuma halinta ne ai ba za ta ƙara gaba.
Ai na sha faɗa mata ne. Saratu ki riga kiyayewa, ba kowace kawace zaki ibo ta ki kata cikin gidanki ko ta zama shi kenan abokin shawarar ki ba. Amma saboda kunnen ƙashi ne da ita ta watsi da maganganun ga inda suka kai ta suka baro ta.
Subhanallah. Subhanallah.
To ki ba shi haƙuri, ki duba ki ga irin ran da yadda ransa ya ɓaci, ki ba shi haƙuri, ka kuma ƙara jin irin wannan abin ya kuma faruwa. Yau.
Don Allah ka haƙuri, ba zan sake yi ba.
Tunda muna tsakani.
Nayi.
Na ki haƙuri.
A'a, ni dama ai na ce miki na yafi, sai dai a kori gaba, Allah ya kiyaye gaba. Halayyar mahaifiyarki da kin ɗauka da haka bata faru ba. Duk inda mutumin kirki yake, mummune mutumin kirki, in ka kalle shi fuskarsa daban, halayyarsa daban, kamanninsa daban, komai nashi daban yake. To sai gashi kikin kuskure. Ki dubi mahaifiyarki. Daga ganin ta mace ce mai kamala, mai mutunci. Kika je kika shiga mutanen banza.
Ai mun gode, kuma kuna da dattaku. Allah ya saka da alkhairi. Mun gode. Allah ya ja da rai. Allah ya ja da rai.
Ba komai, ɗadin na kowa ne. Sule, na san halinka da riƙo. Kai wannan abin ya zama ya zauna maka a zuci. Magana nan ta wuce. Ka ji ko?
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka.